Jama'a, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan majalisa ta 'yan jarida. Shirin da gidan talabijin na PNB ke gabatarwa a kowane lokaci irin wannan domin masu fashin baki kuma su shigo cikin majalisar su ba da gudunmuwarsu wajen tattaunawa akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Batun ilimi batu ne wanda yake da muhimmancin gaske, kuma idan aka ce ana samun magudin jarabawa, ana samun coge wajen karatu, ana samun rashin gaskiya wajen ba da takardun shaidan ilimi, to ana iya samun matsala ga ƙoƙarin ci gaban ƙasar, saboda babu wata ƙasa da za ta iya ci gaba in ba ta sami madogaro da ilimi ba. Ilimin nan kuwa ko ma wani iri ne, ko na zamani ne, ko na addini ne, ko na zamantakewa ne, ko ma dai wani iri ne, ilimi yana da muhimmancin gaske. Kusan ma shine za mu ce man da ke juya injin rayuwar ci gaba da ke ƙasar nan, domin in babu shi ana iya samun matsala. Duk ƙasar da take fama da koma baya a ilimi tana iya samun matsala. To shine kwanan nan, kafin gabatar da waɗanda za su tattauna akan cikin shirin, bari mu yi wani raga malam masallaci na kawo abin da za mu tattauna a ciki, kamar yadda na soma cewa ilimi shine kashin bayan rayuwar kowace al'umma. Duk wata al'umma da take yi da gaske, kana ga cewa ba ta wasa da ilimi. Musamman kuma aka ce ana samun coge, ana samun koma baya, ana samun magudi a wajen jarabawa ko wajen koyarwa ko wajen tafiyar da makarantu, ana iya samun matsala ga ci gaban rayuwar ƙasar nan. Don haka a wannan zaure wanda za mu tattauna da su, ɗaya daga cikin abin da za mu tattauna shine Aminu Ɗahiru, wanda yake bakon ganin ku ba ne a wannan tasha ta PNB. Malam Aminu, barka da shigowa.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Sai kuma Malam Abubakar Bello, shi ma kun san gwani ne wajen iya ba da gudunmuwa wajen tattaunawa kuma ya taune domin amfanin al'umma. Fatan mu dai daga ƙarshe kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Malam Abubakar Bello, barka da shigowa wannan majalisa.
To barka dai, salamu alaikum.
To kamar yadda muka bayyana cewa wannan majalisa ta 'yan jarida za mu tattauna wasu abubuwa biyu. Na farko mun gaya muku za mu tattauna akan ilimi, na biyu kuma za mu tattauna akan tsaro. Duk wasu ababe ne masu muhimmanci ga rayuwar al'ummar ƙasar nan. Don haka amma bari mu fara da ilimi, tunda an ce shine gishirin zaman duniya. Malam Aminu, kwanan nan muka ga wani rahoto da hukumar jarabawa ta NECO ta ƙasa ta fitar cewa waɗanda ɗaliban da suka zauna jarabawa wajen su 3,000 an gane cewa suna da takardu na boge. Shin ya kaga wannan labari? Ma'ana idan za ka yi waiwaye, don a ce shine adon tafiya, kuma ganin yadda ilimi ke da muhimmancin gaske, in ka tuna da irin waɗannan abubuwa da ake ba da labarin su suna aukuwa, ba ganin cewa wannan cikas ne ga ci gaban ilimi a ƙasar nan, kuma cikas ne ga ci gaban rayuwar ƙasar nan?
To maganar gaskiya ƙwarbe za mu iya cewa babban koma baya ne. Kamar yadda ka faɗa a matashiyar ta, ka ce ilimi shine zaman duniya ko garkuwan
gishirin ginshikin rayuwa al'umma.
To haka yake. Duk rayuwar da duk al'ummar da aka ce ta rasa ilimi, to lallai kam ta koma baya. Abin da ya shafi ci gaba da kuma wayewa, wato da kuma mu'amala mai kyau, za ga cewa wannan al'umma ta yi, wato ta samu naƙasu a wannan ɓangare. Kuma abin da ya sa kenan ita kanta wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna mahimmancin a ware kusan kaso da ya kai kashi 20, kusan 25 ake magana na kasafi a ɓangaren ilimi kaɗai a kowace shekara na kasafin kuɗi.
a shekara guda,
Wannan ba na abu ne ba saboda sanin muhimmancin da ke tattare da sha'anin harkar ilimi. Saboda ilimin nan sai an same shi ne za a sami ilimi, walau dai na kasuwanci ne, ko ilimi ma na addini kansa, ko kuma ilimi na ƙere-ƙere, ko wata fasaha, ko wasu abubuwa da daban. Ilimi gashi nan kusan bila adadin abubuwa da yawa. To yasa sha'anin harkar ilimi ta tattara abubuwa masu matuƙar muhimmanci kuma abubuwa masu yawa. To yasa yake da matuƙar muhimmanci a ce yana samun kula da ta dace. To amma kuma ya ka samu akasin haka mu a Najeriya. Sha'anin harkar ilimin za a kusan kullum kamar ƙara taɓarɓarewa take. Na ɗaya dai
duk ƙoƙarin da gwamnati ke cewa ko gwamnatoci suke cewa suna yi.
Eh, to ai kamar yadda ka faɗa ɗin ta cike cewa tana yi. To amma kuma aikace za ga wannan ƙoƙarin da take cewa tana yi ɗin ba a ganin su a ƙasa. Ƙila ba maki tana tunanin tana fitar da kuɗaɗe ne. To kuɗaɗen kuma ƙila ba sa kaiwa ga irin aikin da ya kamata ce sun yi. Ko kuma ba a sa ido kulawa da ta kamata a ce an yi akan sha'anin harkar ilimin nan. Shi batun da abin da ya samu samar da ilimi yana abubuwa ne masu yawa a ciki. Na ɗaya dai, na farko dole ne a samu wato su kansu ƙwararrun malamai Masu wato bayar da ilimin kansa. Sannan kuma dole ne a samu kyakkyawan yanayi na koyarwa mai kyau. Kuma sannan dole ne a samu kayan koyo da koyarwa. A rinka samar da horo akai-akai. Duk irin cibiyoyi na samar da horo ɗin nan, nazari da sauransu, da ya kamata suna samun kula ta musamman. Idan ya kasance ƙasa ta inganta sha'anin harkar iliminta, za ga bata buƙatar wai dan mutum masu kuɗi ko kuma su suka suna da hali dole sun ɗebi ɗaliban ‘ya'yansu sun kai su ƙasashen waje, saboda tunanin can ne za su kammala karatun a gajeren lokaci, ko kuma can ne za su samu yawwa ko kuma can ne za su samu ingantaccen ilimi fiye da ake ganin za su iya samu a cikin gida.
Babu yajin aiki. Eh. Haka.
To na daidai kusan mu duk abin da aka rasa kenan. Wannan kuma tsaka saboda gazawa da lalacewa irin ta Najeriya. Dan Najeriya wanda yake kusan komai shi ya san hanyoyin da zai bi, wato ya bi shortcut don ya ga cewa ya kauce wa dogon lokaci ko kuma ya kauce wa ɓata lokaci ko su wahalhalu kamun a samu wani abu.
Eh. Eh.
Shi sa 'yan Najeriya suka shiga cikin wannan halayyar. Kamun wannan abin ya fito, abin da ya fara fitowa, a je Kwatano ko Togo a je a siyo digirin kansa.
Eh, ƙwarai haka.
Wani kin ga dama kana nan Najeriya ba sai ka fita ba.
Har ana ce digiri ɗan ɗan Kwatano sai ka ce wata tsohuwar mota.
Yawwa, za ka je to ka gani, za a ce ga kuɗin da za ka biya, ga komai da komai za a biya maka, kana zaune za a kawo maka digirin ka da Kwatano ko kuma daga Togo.
Eh.
To wannan abu, yawwa, wannan abu ya zo ya fito aka gano.
In ka biya lakada.
Gwamnati ta fara ɗaukan matakai, sai ake ganin abin nan kamar wani wasu dabaru ne dama da ake, amma kamar an gano dabarun, kamar an liƙe wannan ballin.
Eh. Eh. Yes.
To wannan kuma da ake magana, wayannan kusan 3,000 da ake magana, kusan cibiyoyi na ba da ilimi, misali a ce maka kamar irin jami'o'i, yawanci kuma za ga irin na jihohi da na tarayya masu kansu, kuma wanda ke na cikin gida fa Najeriya ma kenan.
To. Eh.
Wato matsalar ba wai Kwatano da Togo ba ne kadai, to masifa ga ita ma a cikin Najeriya.
Har a cikin gida Najeriya ma.
To bisa lokacin shi wannan shugaban hukumar ta shirya jarabawan kammala wato makarantu zuwa makarantu na gaba da sakandare, kamar yadda yake faɗi, wannan kusan kamar aiki ne aka ba su su yi, wanda ke akwai kwamitin.
Eh. Tantancewa kenan koko?
Yawwa, su an ba su aikin su je su tantance waɗanda ake zargi suna da, yawwa, suna da waɗannan takaddun na bogi, waɗanda sun je sun mallako su na bogi ba ta ƙa'ida, ba hanyoyin ta kamata ba.
Su zaƙulo. To.
Wanda ke kuma tun a shekara kusan shekarar ta gabata 2023, 2023 haka ya kasance kwamitin kula da har samar da ilimi na bai ɗaya mataki na farko na majalisar wakilai ya nuna damuwar shi akan wani al'amari, kuma nan ne ya jawo hankalin ita kanta hukumar shirya jarabawar ma da ake zuwa su kansu jami'o'in, wanda ke a'a, to idan ba ka ci JAMB ba, kusan a tsarin jami'o'i kenan yanzu, sai ka ci JAMB ne zaka samu admission zuwa jami'ar.
Ƙwarai kuwa haka ne.
To ta ya za a yi wasu su dinga samun digiri ba tare da sun ci JAMB ba, ba da sun je jami'a ba? Ina ne, a ina matsalar take?
Yawwa.
Kusan shi shugaban jami'ar, shugaban ita wannan hukumar ta JAMB, ya ce ya ba da shawara ta yadda za hanyoyin da za a ce za a bi domin a bankaɗo waɗannan masu mallaka wani takardu na bogi.
A samu nasara. Eh.
Kuma suka ba shi wannan aikin, kuma ya je wannan aikin, kuma shine aka je aka bankaɗo wannan 3,000 a yanzu haka.
To.
Wanda yake a yanzu haka an gano su, kuma ya ce sun bi tsare-tsare, sakamakon tsare-tsaren da suka bi suka gano waɗannan. Kuma ko da yake nuna damuwarsa lokacin da yake tattaunawa da wato shugabanni na jami'o'i na jihohi, ai ya nuna musu cewa wannan kaskanci ne ga sha'anin harkar ilimi a Najeriya, kuma koma baya ne ba kaɗan ba.
Kuma koma baya ne.
Saboda duk lokacin da aka ce da ana ganin kamar Najeriya ba a Najeriya ba ake samun wannan abubuwa, ƙasashe ne na makwabtan Najeriya ke zuwa a je a namu, ashe a cikin Najeriya ma nan ma ɗin ba tsira ba.
Eh. Okay. Eh.
To kaga aikin yana da yawa, ba batun a ce wai an shawo kan yadda za a kulle na Kwatano ba, ko kuma a ce duk wanda zo da digiri ɗan Kwatano ko digiri ɗan Togo ko digiri har ma ana magana akwai kuma ɗan Uganda.
Haka. Ashe ma akwai digiri ɗan Najeriya kenan.
To yanzu ɗan Najeriya ma ya fito.
To kafin mu ci gaba da tambaya, bari in komo wajen Malam Abubakar Bello, domin kana nan ƙasan, duk wanda ya waye gari a wannan ƙasan ya san irin matsalolin da ake samu a irin wannan dangane ɗalibai na shirya makuɗin jarabawa. A matsalar, bari mu taɓo su ɗaliban da suke sa kansu a cikin wannan samun takardu na bogi. Ba ganin ƙoƙarin da gwamnati take yi ne dole sai ka samu, ba wai ƙwarewanka ake buƙata ba, certificate ɗin kawai ake buƙata. Wannan abin da aka cusa wa matasanmu shine har ma ta kai su ga zuwa su yi duk abin da za su yi domin su mallaki takardun nan, a ce sun shiga jami'an, kuma sun shiga jami'an haka za a yi ta bugawa dai. Don ko 'yan shekarun baya mun ji babban darakta na NYSC yi ma ƙasa hidima yana ce yana mamakin yadda mutum zai gama jami'a amma a ce ya rubuta takardar neman aiki kaga kwamacala. Yana anya kuwa wannan jami'a ya gama, kuma gashi ya gama wakilai kuma har da Takardan certificate na digiri. Ya ka za ka duba waɗannan abubuwa da kwan gaba kwan baya da muke a harkan ilimin ƙasar nan, musamman su kansu ɗaliban? Me kake ganin ya sa su, ya jefa su cikin wannan matsala? Shin kawai saboda gwamnati na mai da hankali ga samun certificate ne, ba wai ƙwarewa ba, ba wai ilimin ba, shi yasa suka je wani, ko rashin da'a ne, ko rashin tarbiyya ne, ko laifin iyayensu ne, ko laifin wane ne da ke da laifin?
To, alhamdulillahi, ni dai ina ganin abubuwan da yake jawo irin waɗannan matsaloli babu wani abu in ba cin hanci da rashawa ba.
To.
Wato cin hanci da rashawa ya yi mana katutu a Najeriya. Ya sa so da yawa za ka gani a inda ake ɗaukan aiki, bari mu koma inda ake ɗaukan aiki. Za ka ga waɗanda suna da requirement ya kamata a ɗauke su, sun cancanta a ɗauke su, idan ba su da uwa a murhu ba za su samu ba.
Sun cancanta. Ba za a su san ko mun cancantan su.
Akwai first class da yawa, second class upper da yawa za ka gansu na gaske, kuma course nasu mai kyau ne, suna zaune ba su da aiki.
Na gaske.
Wasu sai su koma su je suna karantarwa a private school, ana biyan su 20,000, 30,000. Wasu za ka ga za su buɗe computer centers, wasu kuma za su koma waje kasuwanci suna yi. Saboda yawanmu a Najeriya, mun gane cewa gwamnati bata isa ta ba mu aiki kowane ɗan Najeriya ya samu aiki ba.
To.
So amma yadda ake ɗaukan aikin ne, yadda gwamnatin ita kanta take ɗaukan aiki, shi yasa ɗaliban a Najeriya suke cuwa-cuwa, suna neman shortcut inda za a ce yau sun mallaki takardan gama jami'a.
To.
Kuma su ma jami'o'in idan ka duba a 2022, 2022, hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta fitar da jami'o'i na bogi a Najeriya sun kai 80 da wani abu.
A Najeriya ma kawai.
A Najeriya na gansu private universities waɗanda su innan ba a yi ake wai ba su cika ƙa'idodi kuma ba a yi accrediting nasu ba.
Ba su cika ƙa'idojin da
Mallamana ba su yi rijista, NUC ba ta san da su ba.
amma kuma suna karatu?
Duk wata jami'ar da za a ƙirƙiro a Najeriya, ko mai zaman kanta, ko ta gwamnatin jiha, ko ta tarayya, ko ta ƙasar waje ne, in za su buɗe jami'a a Najeriya sai NUC ta sani.
A Najeriya. Haka ne.
NUC ne za ta ba su rijista. Su yi rijista a tabbata an yi accreditation nasu, sun fara aiki a matsayin jami'a a Najeriya.
Haka yake. Haka ne.
Amma sun fitar da jami'o'i ya kai 80. Ni ina da takardar ma.
To.
Ko yanzu ina je na bincika zan kawo maka takardun nan. Ina da su.
Eh.
Wanda ga jami'o'in har da sunayensu. Kuma abun mamaki, cikin jami'o'in fake universities ɗin yawancinsu na majami'u ne.
Eh. Eh. To.
Na majami'u na ma'ana addini, na churches.
Eh. Na addini dai na Eh.
Su ne suke da yawan jami'o'in na bogi waɗanda NUC ta ce ba yarda da su ba. A nan Abuja, a ciki a nan Abuja na karanta jami'o'i sun kai 10 a Abuja wanda NUC ya ce ba san da su ba.
To.
Kaga daga nan wanda ya gama a wajen me sunan shi?
Ah, bogi.
Bogi kenan. To kuma waɗanda suka gama a jami'o'in nan sun fi 3,000 ma. Da za a yi bincike, a yi yawaita yin binciken nan, a bi diddigi, ina ji za a samu mutane sama da 20,000 ma waɗanda za a ce suna da certificate na bogi a Najeriya.
Bincike. Ba wai kawai guda 3,000 ba kawai.
Akwai waɗanda suke aiki ma, wani ma sun kai har assistant director a civil service.
To.
A wajen su ma sun yi nisa, wasu ma sun kuɗanci, sun fi ƙarfi ma a bincike su.
A'a. Ban gane sun fi ƙarfi ba.
Akwai su da yawa sun fi ƙarfi a bincike su, sun kai yanayin da idan aka fara bincike ma za su tare.
Saboda me? Saboda kuɗin da ke.
Kwanakin baya idan ka tuna, ministan ilimi a Najeriya, Professor Mamman Tahir, ya ce akwai waɗanda suka yi karatu a Togo da Benin waɗanda Najeriya ba ta yarda da certificate nasu ba.
Eh. Eh. Yes. Eh.
Kuma mutanen nan su da yawa ne. An fara daga lokacin ka sake kaji binciken ne? Magana ya kwanta kenan. An gama binciken ba a gaya mana ba. Certificate nasu an yi revoking ba a gaya ba. Akwai waɗanda suka yi suka fara aiki, akwai waɗanda ba su gama ba. Ko waɗanda ni da nake gaya maka akwai yar sista na yanzu take Togo. A lokacin da abu yana faruwa tana waje tana karatu, bata daina ba. Kuma akwai su dewa da na sani suna Togo, suna Benin, ba a daina ba har yanzu kuma suna yi.
To za ta yanzu ita za ta fito da za ta fito da amma ba kana ganin ba za su yi gyara ba saboda tunda an gano bakin zaren a don su gyara.
Meaning in dai har to ai wa zai gera? Ba gwamnati za ta gera ba, tunda ministan ilimi, tunda dai ministan ilimi ya ce zai gera, zatonmu, tsammanin mu za mu ga geran, mu ga an yi gera, mu ga ɗaliban da aka ce ba a yarda da karatunsu ba, ko kuma suna karatun bogi, mutum ya je ya yi shekara ɗaya ko biyu ya gama digiri ya dawo daga Togo ko Benin, ba mu ji an dakatar da su ba.
A su ma hukumomin jami'o'in.
Ba mu ji an lissafa su an kawo sunayensu ba. Da an binciko, ai Ministry of Education a Nigeria tana da mujallanta.
Haka ne. Eh, za ta za a buga.
A mujallanta muna so mu ga sunayen yaran da shekarun da suka shiga da inda suka saya a karatunsu sun fitar.
Ko kuma sunan jami'o'in.
Binciken ya fi ƙarfinsu ne? Ba su da kuɗin da za su je Togo su bincika? Ba su da hanyar da za su je Benin su bincika?
Ai to ai wannan magudin ba wai Togo ne kawai ba.
To ka gane abun ba laifin duka, duk inda ka zagaya za ka dawo laifin gwamnati ne.
Eh, haka.
Ita ne ta mai da abun ya dawo ka shi yasa yara suna neman shortcut inda za a samu ilimin nan. Akwai waɗanda na sani suka je ƙasar waje suka yi shekara 3 sun gama digiri har da master suka dawo a shekara 3.
To.
Wani karatu aka yi kenan? Shaf shaf irin wannan.
Ga su Malam Aminu suna ta fafatawa kullum yana kan hanya.
Eh, shaf shaf a nan. So ka gani a wato ba abubuwan in ba an tsaya an ɗauko geran nan kuma geran nan a yi shi da gaske ba, wallahi a Najeriya mun shiga matsala akan taɓarɓarewan ilimi a Najeriya.
Ashe.
A inda ake karatun ta na alheri na halal, waɗanda sun bi duk wasu ƙa'idoji.
Eh.
Ka gane, a wajen ma in ka je za ka samu kuskure, za ka samu kurakurai da yawa. Su malaman ba a kula da su ba. Yanzu ka ji malaman jami'a sun tafi yajin aiki. Abun da suke nema duka bai wuce biliyon 10 zuwa biliyon 20 ba. Amma za ka ga za a ɗauki biliyon 80, biliyon 100 a ba majalisa kawai, majalisar ƙasa waɗanda.
Ba kai maganan wanda yake ɗiban miliyan 80 ɗin ya sa ya rubuta ciki da su ba.
Ai duka zan kai wajensu. Ai wancan kan shi kan zamba cikin aminci ne, ai ya ɗauka an bashi ne abu ya riƙe cikin abun da ya riƙe ni ya samu hanya ya kwashe wannan. Amma waɗannan kuma gwamnatin da take biyan malaman jami'o'in tana gani hakkokinsu tun 2009 bata ba su ba, sun tafi yajin aiki sama da wata 8 a Najeriya muna gani. Amma za ta ɗauko ita gwamnati, the same government, za ta ɗauko kuɗi ta ba ɗan majalisa su sayi motocin alfarma, kowane ɗan majalisa mota miliyon 150, 160.
Ai suna wakilta kana ba suna wakilta jama'a ba ne?
Kaga nan babu adalci. Ba su a ba su, ai su ma malaman wakiltar al'umma suke, wa zai wa ya karantar da su? Su ƴan majalisa ba malamai ba ne?
Haka ne.
In babu malami kam babu ƙasa, in babu ilimi babu ƙasa. Su Tafawa Balewa da su Sardauna da su Azikiwe da Awolowo, in ba da sun tashi sun yi bokon nan ba, da turawan nan ba su saurare su har Najeriya ta samu 'yancin kanta ba. Da in sun je ba su yi bokon nan ba, sun je suna yaren Hausa ko Ibo ko Nyamuri, Bature zai saurare su? Queen Elizabeth yana jin Hausa ne? Ko yana jin Nyamuranci? Baya ji. Ai boko suka yi, sun je suna turanci da su. Siyasa aka saurare su. Tun da matakin nan mun riga mun ɗauko daga farko, za a nemi ilimi, da ilimi ake yin komai. Sai gwamnati ta mai da hankali akan ilimin nan. Kasafin kuɗi da za a yi ma ilimi ya zama ya fi kowane ministry a Najeriya.
Wannan kana batun mafita kenan. Bari za mu zo wurin. Bari da wajen Aminu za mu zo ka shirya. Na san akwai bakinka, akwai magana cikin kama yana ɗauke da magana. Za ka warware mana zaren har da abawa. Malam Aminu, kaji ya ɗauko bayani na kana ga ganin ina gwamnati ta shigo a nan dalili su suke ɗaukan wannan certificate da muhimmanci fiye da ma ƙwarewanka Aminu. Duk ƙwarewanka, duk iya aikinka, in ba ka kawo certificate ka nuna ba, ba wanda zai ɗauke ka da muhimmanci. Ba ganin lokaci yayi da za mu dawo daga maganar certificate mu koma maganar ƙwarewa, kila za mu samu mafita, ko ya kake ganin lamarin?
Ito magana wato a daina amfani da certificate a koma ƙwarewa, abu ne wanda yake na san cewa su kamar ƙasashen da suka ci gaba za ga cewa su tuni suka ba da ƙarfi akan su ga abin da mutum zai iya.
Yawwa.
Yanzu misali ka je ƙasar China, su idan ka je can babu ruwansu da wani digiri ɗinka. Abin da suke dubawa a kai shine me za ka iya yi a gani a ƙasa. Yau a zahiri, yau idan an ce kai injiniya ne, wato ƙila kana ƙere-ƙere ne ko ƙila kana ƙera wannan glass ɗin da ke idonka, ka je ka karance shi.
A zahiri.
To sai abin da ake so a gani za a ce maka je ka ƙera, kuma abin da ake so ka yi amfani da ilimin ka, initiative ɗinka, wato a ga wani irin design za ka iya canzawa. Ba lalle ba a son lalle ka je ka yi abin da wani kai ma ka je ka ƙirƙiro naka.
Ƙirƙirar naka ya gano na daban, ƙirƙira na daban,
Eh, su kusan irin kusan ce maka irin competition ko kuma in ce maka irin abin da ake gasar da ake yi kenan.
gasa da a tsakaninsu,
Yauwa, kowa a ga irin wace irin basira zai kawo.
don kowa da irin basirar da Allah ya bashi.
To a can ne za ga yara tun suna primary school za ga cewa irin abubuwan da suke yi Mu ɗaliban mu anan wannan masu suka yi doctorate degree ma ba za su iya yi ba.
Eh,
To kaga duk wannan ba na abu ne kawo illa yanayin tsarin karatun da aka riga aka ɗauko shi mai muhimmanci ne.
Mutum a kira shi injiniya, amma keken shi ma zai lalace sai ya ɗauko makaniki.
Yawwa. Yau a duba, yau a duba a rinƙa kasance ilimin nan da ake yi lalle ilimi ne na gaskiya. To amma mu kusan a Najeriya za ka ko ilimi ne na takarda. Yau wani za to saboda za ka san takarda, yanzu ka duba in kana da kuɗinka baka je makaranta ba, ka bada an kawo maka digiri. Kuma nan digirin kana zuwa kana neman aiki za a baka wannan aikin. Kuma sai ka je ka shekara da shekaru kana aikin, kana ɗauka albashinka, in ba irin wannan ta tashi ba, ba za a gano ba.
Ba za a gane haka ne.
Eh, to kaga ai kusan irin babban matsalar kenan. Shi yasa ina ganin bayan irin wannan sa irin da za a yi inda ta hukumar JAMB za a tantance wannan dan a gano lallai ilimin yana da muhimmanci. Dan duk da ake ciki, da wanda yake da ilimi da wanda yake bai da ilimin kwata-kwata, ko yaya da koma dai wani irin aiki ne aka sa su, lallai sai kaga aikin nan ba zai taɓa yiwuwa iri ɗaya ba.
Akwai bambanci. Haka ne.
Dan za ta kai a ce ko da memo ne ka rubuta, kaga wanda bai da ilimin nan kwata-kwata bai ma san ma me ake nufi da memon ba kansa.
Haka ne.
Gwanda wanda je karatun nan ko da zai yi kwaɓar shi ne dai haka dai ba zai rubuta da kyau ba, za iya rubuta dai a gane abin da ya gane. To za a ce wannan ba na abu ne illa lalacewa harkar ilimin, wanda ke kusan abin da ke faruwa kenan a ƙasa. To da haka ni ina ganin wannan babban aiki ne ga ita kanta gwamnati. Wannan shigo da ta fara yi wurin tantancewa din, to lallai ba wai a zo a ce an bankaɗo ba, kamar inda Abubakar ya faɗa. Ya ce ai yawanci za ga an yi, idan aka ce an bankaɗo an yi samo report da ƙarshe kuma sai a ji shiru ba a gane wani mataki aka ɗauka.
An zaƙulo kaza, an yi kaza. Kamar malam ya shiruwa kenan.
Kuma abin da ake so irin wannan idan an ɗauka lallai a yi binciken a samu rahoto, sannan kuma shawarwarin da rahoton na ya riga ya bayar a aiwatar da su.
A aiwatar da su.
Saboda shi rahoton na abin wanda aka ba su yi aiki rahoton na ana ganin cewa ƙwararru ne waɗanda za su kawo rahoton yawwa, kuma sannan su ba da shawarar abin da ya kamata a ɗauka, ba don komai ba da ga cewa an samu mafita.
Masana ne akan al'amuran. Haka ne.
To kawo idan zai kasance rahoto za a kawo shi daga nan ba a jin kuma menene sakamakon wannan rahoton, to rahoton ma kamar bai da amfani, ana ɓata lokaci ne.
Kamar
Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yanzu kenan a Najeriya, duk lokacin da aka ce wata matsala ko wani abu ya faru haka, aka ce an kafa kwamiti, kwamitin nan an bashi su zuwa lokaci kaza ya je ya haɗa rahoton sa ya kawo domin a aiwatar da wannan rahoton, sai ka ji shiru. Shi yasa 'yan Najeriya da an ce an kafa kwamiti za ka ce ai ya ganin kamar a magana ta riga ta ƙare kenan. Wanda za shi kan ma koma baya ne, sakakki ne ita kanta gwamnatin wurin sa ido da kuma aiwatar da abin da ya kamata domin a magance wasu matsala.
A yi.
Shi ma kanshi ba ƙaramin koma baya ba ne, kuma sannan ba ƙaramin wato kawo damalmala al'amura yake ba a Najeriya.
Haka.
Kamar da zo ta magana ke son dan kare a nan shine, ɗazu Abubakar ya magana a yanayin karatu a Togo, har ya bada misali cewa akwai wata yaci kamar a gurinsa wata ma wani tana karatun kuma wannan abu matsalar ta fito, amma kuma har yanzu tana can tana ci gaba da karatun.
Tana ci
Ina ganin shi yayi mamaki ne, yana ganin cewa tun da aka samu wannan matsalar ya kamata dai karatun nan ta daina ta wuce da karatu na gaskiya.
Ya kamata a koro ta ne ko
To abin da tunanin kila ko zaka da beyi ita ma ta zo da karatun na bogi ne, ta zo da digirin na bogi ne, ko nata mai kyau ne.
To eh, to ka san
To a aya to duk da ka gane kamun ka bare ka ce komai, a Togo ma da ake magana haka tana da kanta, ai ba duka ba ne jami'o'in suke yin wani karatun na bogi din.
Okay, suke wannan ne. Akwai wada
Akwai wasu jami'o'i wanda an tantance su, wato binciken da aka yi an gano su. Su ne aka gano cewa suna ba da wannan takardun, amma kuma akwai jami'o'i da yawa waɗanda suke karatu na gaskiya da gaskiya.
To a Togo ma.
Wanda suna da wannan ƙa'idan a Togo, kamar da ake yin digiri a sauran jami'o'i na sauran ƙasashen duniya, su ma suna wannan digirin su mai kyau.
Haka.
Ba wai duka ba ne aka tara kai ɗaya.
Kamar dai a Najeriya ɗin ne.
Yawa, to ita yanzu kamar a Najeriya in misali za ita ma za a fassara ta da kamar Togo, kaga ya ce to yanzu Najeriya ma dole nake karatu a jami'a ya daina tunda ta boge.
Musamman ma masu zaman kansu.
To kaga tunda na boge ake.
Ba su samu izini ba.
Yawa, to dai a sa ido a tabbatar da cewa sha'anin harkar ilimin ya samu kulawa ta musamman.
Haka.
Yanayin wannan abubuwan da ake samu na boge a ɗauki matakan da za a bi domin a ga cewa an kawo gyara ga su, dan dai harkar ilimin ta ci gaba da inganta.
A kawo gyara. Haka. Haka ne. Malam Abubakar Bello, da zo ka so ka kawo mafita amma na taka maka birki. Ina ganin cewa ba za ka amfani da wannan dama ba inda za a tambaye ka ina mafita a halin da ake ƙasar nan ta shiga dangane da taɓarɓarewar ilimi. Me mafita? Me ya kamata a yi?
To yanzu tun da muna magana ne akan rahoton JAMB ko UTME, akan rahoton da suka fitar. To ita ma JAMB ɗin, kaga kamin mutum ya shiga jami'a ko kwalejin kimiyya da fasaha ko na horar da malamai da sauransu, sai mutum yana da requirement na JAMB ɗin nan.
Haka ne.
To so da yawa za ka gani jami'o'i a Najeriya mutane za su yi applying da yawa. Ka san kowane jami'a akwai yawan ɗaliban da NUC ta ƙayyade kar ya fi haka.
Ya kamata za ta ɗauka.
Misali a ce jami'an jihar abun nan, jami'ar jihar Taraba kar ta ɗauko ɗalibai ya fi 10,000.
Misali. Misali.
Misali.
To sai ka ga yaran da za su yi applying ya kai 15,000 ko 20,000. Kuma cikin 20,000 nan sai ka zo ka tarar 15,000 duka sun zama qualified. Ma'ana su ɗin nan
Sun cika ka'ida.
Sun shiga ka'ida, takardun su ya kai a ɗauke su a jami'a. To a nan wasu dabarun da jami'o'i suke yi, sai suna yi wani abu da ana kiran shi wai post UME test. A sake su ma jami'an din su yi conducting wata jarrabawa na banda wanda jami'a, banda wanda JAMB ta yi, su ma su yi nasu na tantance domin ɗaukan ɗaliban, sabbin ɗalibai. To a nan ne suna zubar da abun da za su zubar da yawa, kuma sai ka gani ya zo ya su rasa samun abubuwan nan. To na farko ya kamata hukumar JAMB ta dakatar da jami'o'i na conducting post UME test ɗin nan, ko ta ƙara musu yawan mutanen da ya kamata ta ɗauka. Ko kuma idan ɗaliban ɗin dama kasan akwai first choice, akwai second choice. In mutum bai samu first choice ba, jami'an kanta idan har ba su samu ba, sai su kamar yanzu, kamar bari in baka misali. Kamar yanzu akwai wasu jami'o'i idan har suka ɗauki ɗalibai na wannan shekara, to next shekara idan za su ɗauka, za su duba waɗanda suka yi applying ba su samu ba, da su za a fara. Sai JAMB ɗin ta tabbata ta yi directing duk university su bi wannan dabara saboda a yi accommodating student da ya kamata a ɗauka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita JAMB ɗin lokacin da ake rubuta JAMB na shigan jami'o'i, akwai abubuwa da yawa da yake faruwa. Su tabbata duka su hukumar JAMB ɗin sun bi sun toshe abubuwan da yake faruwa na cin hanci da rashawa na wasu. Don sau da yawa za ka ga yaro yana ƙasar waje ya yi rijistan JAMB a Najeriya kuma a rubuta mishi. Yana faruwa, su JAMB ɗin sun san da kansu. Akwai abubuwa kurakurai da yawa da yake faruwa, su gera waɗannan abubuwa, su cire wannan cin hancin nan a ransu, su tabbata suna yin aiki da ya kamata su yi ma ƙasansu na tsakani da Allah kamar aikin da suke yi ma kansu, saboda a samu gera. Gwamnati kuma ya kamata, tunda muna magana ne akan harkan ilimi, jami'o'i a Najeriya a inganta su, a samo musu kayakin aiki. Kwanaki wani ƙwararre yana magana da ana magana irin yadda NEPA a Najeriya yake wulaƙantar da mutane. Ya ce ai wannan dukan laifin gwamnati ne, da ya kamata yanzu jami'o'i a Najeriya sun fara ƙirƙirar solar panel na wuta. Wato wuta wanda ake amfani da shi da Ya kamata jami'o'i a Najeriya yanzu zuwa yanzu, yadda jami'o'i ƙasar waje suka yi advancing, suka samu ci gaba, ya kamata a ce a Najeriya yanzu ɗalibai jami'o'i sun Iya waɗannan abubuwa, suna ƙirƙire-ƙirƙire abubuwa.
hasken rana. sun iya wa'annan abubuwa.
Misali ne ya bayar kamar solar nan, ya zama solar ya zama available ma mutane su fita harkar NEPA ma gaba ɗaya, saboda NEPA ne hankalinsu ya dawo a A jikinsu.
kan solar.
To idan ka duba irin waɗannan abubuwa da gwamnati za ta sa hankali, akwai abubuwa da yawa da ya kamata jami'o'i a Najeriya su ne suke yi. Har motocin da muke hau ya zuwa yanzu, ya kamata ashe jami'o'i a Najeriya sun fara ƙirƙirar motoci irin na electric cars haka, tunda yanzu mai yayi tsada a Najeriya, ba kowa ne ya iya tankin su ba.
Amma akwai wasu wanda suka ɗan yi ƙoƙarin ƙirƙirowan, sai dai ba su samu.
A aito waɗanda suka ƙirƙiro ba su da ƙarfin da za su buga da yawa ai. Amma in jami'a ta yi, gwamnati ta shigo, za a ƙirƙiro da yawa, za a fitar da su da yawa, a buga, kowa ya zo ya saya. Amma don kawai mutum ɗaya ko mutum biyu a lokacin ɗaya ya fita, wani ya fita a lafiya suka iya, ai wannan bare wadatar ba. Muna son a kawo abubuwan da zai wadatar zai wadatar da ƙasa gaba ki.
akwai ya dawar
Yanzu mu koma harkar noma.
Gaba
Akwai taki da yawa wanda ka san taki chemicals ne, za a haɗa shi ne. Ya kamata jami'o'i a Najeriya suna yin taki yanzu. A yi taki saboda takin ya zama available a kasuwa, ya zama jami'o'i suna producing nashi, manoma suna samun shi a sawwaƙe, ba wai sun wahala sai sun je sun yi cooperative, sun bi gwamnati, a yi waye, a ɗauki datas, a ɗauki BVN, ƙarshen ta ya dawo shiririta. Irin waɗannan abubuwa duka ya kamata jami'o'i a Najeriya suna ɗaukan nauyin buga waɗannan abubuwa, kuma bayar da za su samu su yi abubuwan na in ba gwamnati ta mai da hankali ba. Professors da suka zama VCs a Najeriya suna da wannan tunani, amma su karan kansu suna gani idan suka Suka yi presenting wannan request, sun nuna gwamnati ga abun da ya kamata a yi ma jami'o'insu, sai gwamnati ta yi fatali da su.
Ba a so a fidda kuɗin kenan.
Tun da dai hakkin su ma, abu aljihunsu ma, hakkin su na wata ma ba a biya su ba.
Haka.
To kaga akwai kurakurai, kuma kurakurai da yawa gwamnati ne take jawowa har abu ya zo ya taɓarɓare, ya lalace, ya dawo ɗalibai suna ta neman takardun bogi. Kamar da Aminu Dahiru ya faɗa, ina secondary school akwai lokacin da malaminmu ya gaya mana, ya ce a India students suna zuwa makaranta ne saboda su samu ilimi, su samu ƙwarewa. Amma a Najeriya muna tafiya makaranta ne saboda mu samu meal ticket, wato katin cin abinci.
Au.
Na cin abinci kawai ɗan Najeriya yake nema, ya je ya nemi certificate na kawai a ce ya gama digiri ko ya gama masters, na ce ya je ya nemi aiki da shi.
Babu ƙwarewa.
Babu ƙwarewa. Ɗalibai so da yawa, so da yawa, so da yawa zaka ga ɗalibi zai je ya gama makaranta, a ɗauke shi aiki, a bashi appointment, ya rubuta acceptance letter bai iya ba. Don sai rubuta acceptance, ya yarda aikin da aka bashi na yi zai yi shi, ya rubuta takarda ya yi accepting ba iya ba.
To, subhanallah.
Yana faruwa.
To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku da kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Muna fata dai kuna bibiye da mu, kuma za ku je shafukanmu na sada zumunta domin kuma ku faɗi ra'ayinku akan abubuwan da malamai ke tattaunawa a cikin wannan shiri. Amma kafin mu dawo ga maulu'i na biyu, bari mu ɗan shakata mu dawo mu ci gaba insha Allah.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake dawowa cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida da ke zuwa mu kai tsaye daga gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma kun ji yadda muka tattauna maudu'i na farko a kan abin da ya shafi ilimi, yanzu kuma za mu leƙa sha'anin da ya shafi tsaro. Tsaron lafiyar al'umma ta kowace ƙasa shine yake sa in an samu tsaro a samu wancan ilimin, in an samu tsaro a samu abinci, in an samu tsaro a samu lafiya, in an samu tsaro a samu dukkan abubuwa na tafiyar da rayuwa yau da kullum. A 'yan tsakanin nan muka ji wani labari da ke nuna cewa sojojin ƙasar nan sun yi wani yunkuri na daƙile wani hari da wasu 'yan bindiga suka so kaiwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, amma a jihar Kaduna. Irin wannan ƙoƙari da ake yi shine fatan da 'yan Najeriya ke ma rundunar tsaro. Irin wannan yunkuri da ake yi shine abin da kowa ke so a ji ana samun labari irin wannan. Don haka dan ta yadda jama'a sai su ci gaba da ba da haɗin kai a sami kawo wannan ƙarshen wannan matsala yadda ya kamata, domin kowa ya samu sukuni, ya samu ilimin can, ya samu lafiyan can, ya samu duka abubuwan jin daɗi na rayuwa ba tare da an kai ruwa rana ba. Ganin wannan labari ya sa muka ce to ya kamata ko ba komi a jinjina ma su waɗanda suka kawo suka daƙile wannan yunkuri. Na sani akwai rundunonin tsaro da yawa a ƙasar nan wanda suna iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da ganin an kawo tsaro, suna ba da gudunmuwarsu wajen abin nan. To amma sai ya zama to duk wani ƙoƙari da suke yi ba a cika yayatawa ba, sai dai akasin haka. Malam Aminu, ka lura da wannan, musamman a kafofin ɗan sada zumunta sai su ba da ƙarfi wajen yayata sojoji nawa aka kashe, farar hula wani aka kama, nawa aka kashe, kullum labarin kenan. Amma in sojoji suka samu nasara ko sauran jami'an tsaro suka samu nasara ba a cika damuwa da su ba. Kana ganin cewa wannan labari da aka yi na yunkuri ba wani bai su cancanci a yaba musu ba a ƙoƙarin da suke yi yau da gobe?
Ito magana gaskiya, duk mutumin da ya aiki na yabo ya kamata a yaba mara. Kuma shine adalci, idan mutum ya daidai ka fito ka ce ya yi daidai. In ya ba daidai ba kuma a fito a ce bai daidai ba. Wannan haka tsarin yake. Ba amma mu a Najeriya kusan za ga abubuwan sun sha bamban. Saboda sau tari idan wani lokacin jami'an tsaro suka ce sun kashe 'yan ta'adda misali 20. In za ka je ka yi bincike na kwakwab na gaskiya da gaskiya, sai ka samu ba a kashe 'yan ta'adda 20 ɗin nan ba.
Ko misali ka je ka ce kana son ka ga gawawwakin, ba za a taɓa nuna maka ba. To ban sani ba da ko akwai wata hikima ta tsaro ne.
Bayan kuma su 'yan ta'adda in suka kashe suna iya manubo.
Su misali su 'yan ta'adda idan suka kashe su suna iya nuna ma.
Ko kuma su waɗanda aka kashe musu 'yan uwa za su yi musu sallah, su yi musu wanka, su yi musu jana'iza, za a gani.
Eh, to amma su 'yan ta'addan da aka kashe ba a gano su, balanta ce ga gawawwakin an gano su tunda an kashe su, to ya kamata a ce an ɗebo.
So babu tabbas kenan ma.
To duk kusan yawanci abin da 'yan Najeriya suke ɗauka kenan, gani suke kamar wasu dabaru ne ma na jami'an tsaro. Su je sun kashe 'yan jami'an dan sun kashe 'yan ta'adda kaza, sun kashe 'yan ta'adda kaza, da duk dai don wani ƙoƙari ne a rinka ganin cewa eh lalle suna ƙoƙarin. Kuma a ka'ida ya kamata a ce su al'umma suna ba su ƙwarin gwiwa ne duk lokacin da aka ce sun yin, a rinka yayatawa sun kashe, domin wannan shi kanshi zai rinka firgita su kansu jami'an 'yan ta'addan. Ya rinka nuna cewa eh lalle da
ga 'yan uwansu su ma da suke ma wasu haka.
Kuma da ce idan an kashe waɗanda ake kashewa din ana fitowa da su ana nuna su ana ganin gawawwakin, shi ma kanshi wannan zai dinga ci gaba da ba su kansu wato 'yan ta'addan tsoro. To amma rashin ba a nuna sun sai su kansu 'yan ta'addan su ganin cewa kamar irin abin da ake kira propaganda ne. Yau kamar propaganda ne kawai. Amma sau tari idan aka ce sai jami'an tsaron nan suka yi suka kamo bindigogi da alburusai, to wannan babu wahala kam za ga an nuna su. To wannan yana faruwa. Kuma wani abin takaicin shine abin da aka ɗauka dama kamar yadda ke dama kundin tsarin mulki kuma a tsarance aiki ne na su kansa jami'an tsaro su samar da tsaro ga rayukan al'umma da kuma kare musu dukiyoyinsu.
Haka ne.
Shi ya kamata su yi. To yasa mutane suke ganin cewa duk wannan samar da tsaron a matsayin jami'an tsaro suke da wannan horon, walau dai sojoji ne ko 'yan sanda ko kuma jami'an tsaro na farin kasuwa, defense da sauransu, to ya kamata suna wannan aikin. Sha'anin harkar yaƙi ta'addanci na ce duk sun kawar da abin, sun magance abin. To amma ganin abin ya tafi mun ɗaukar lokaci, kusan ana kwan gaba kwan baya ake yi. Wani lokacin mai kai kasa gane su wane ne ma aka fi wa illa, jami'an tsaro aka fi cuta ko dai su 'yan ta'addan aka fi cuta. A ina nufin a matsayin yaƙin da ake yi kenan. To wannan ɗaya daga cikin misali a jihar Kaduna nan, ko da aka ce an kashe waɗannan mutane, kuma sannan aka ce wasu ma an raunata su, amma waɗanda aka raunata din ba an kama su ga suna nuku suna asibiti, a'a, an ce sun gudu sun tsere.
Wanda aka raunata zai iya tserewa.
Waɗanda aka to an ci su dai abin da suka ce kenan, sun ce sun tsere da raunukan bindiga suka tsere. Eh, Eh, haka suka tsere, abin da suka faɗi kenan.
suka tsere.
To kaga duk irin wannan abu, kuma a wannan yanayin ana cikin wannan ne, ka san cewa a jihar Kaduna nan an samu yan ta'addan sun kama wata alƙaliya har ma da yaranta, sun zo sun nemi kuɗi masu matuƙar yawa, suna neman miliyan 150 ma, bayan kuma yanzu haka ma an ce ma har ma sun kashe wasu daga cikin yaran nata. Da sun kama ta da yara guda huɗu, har ma sun kashe wasu daga cikin yaran. To kaga duk irin wannan duk kuma duk a cikin jihar Kaduna ta faru. Kuma duk da cewa dai ta wani ɓangare ana yaba jihar jami'an tsaro a jihar Kaduna, dan za ga cewa dan tsakanin nan, ko ba ma tun tsakanin za mu cewa ba, dan kusan za mu cewa dan kusan ma ɗan shekarun baya ma dai za ga cewa suna ƙoƙari sosai akan su ga cewa suna bin yan ta'addan nan. Ana wannan ƙoƙarin, wannan haka yake, domin ana shiga inda suke, ana shiga dazuzzuka, saboda yanayin da matsalolin tsaron suke a jihar Kaduna, to guraren da yawa, yankin birnin gwarin nan akwai matsala kuma tana cikin jihar Kaduna. Yankin Kajuru a jihar Kaduna ne, haka yankin Cikun, haka yankin Igabi, su ma haka, irin gurare da yawa. Duk wannan matsala tana da yawa cikin jihar Kaduna. Amma duk da haka zaka ji ana samun bayanai sau tare masu daɗi irin wayannan, irin ƙoƙarin da jami'an tsaron suke. Duk da haka dai abin da za mu ce a nan ƙwarbai, to wannan nasarar jami'an tsaro suke ta alasa da gaske ne. Sannan kuma Allah ya ƙara ci gaba tabbatar da nasarar, in ma dai ba da gasken ba ne, Allah ya tabbatar da nasara ta gaske domin a samu nasara wajen yaƙi da ta'addancin.
Haka ne. Malam Abubakar Bello, kaji matashiyan da Malam Aminu ya gabatar mana, kai ya kake gani? Domin har yanzu wasu na kana ma daga cikinsu kuna ganin cewa ba wai 'yan ta'adda sun fi ƙarfin jami'an tsaro ba ne, kuna cewa saboda suna da ƙwarewan da duk ya kamata su samu, suna da kayan aiki da sauransu. To amma to ina matsalan take, Malam Abubakar?
To wato kasan wato harkar tsaro, musamman irin rashin tsaro da ake fama da shi yanzu a Najeriya, wato abu ne wanda yake ɗaure ma mutane da yawa kai. Wani lokaci in ka zauna ka tuna yadda 'yan ta'addan nan suke samun ƙarfi, tambaya na ɗaya da zaka tambayi kanka, ina suke samun bindigogi? Wani lokaci a ce a gaya maka a ce wai bindigogin da suke riƙewa jami'an tsaro mu ba su da irin shi.
Haka.
Kuma zaka gani irin baburan da suke hawa, a ce jami'an tsaro, a ce wai 'yan ta'adda 200 ko 250 suna kan babura. Ai baburan nan, ƙaran baburan nan duka ya kamata yadda jami'an tsaro yanzu aka yi advancing a duniya, yadda Wato na'urorin zamani na tsaro ya yawaita.
Yawa da ake samu.
Ya kamata a ce jami'an tsaronmu a Najeriya suna da na'urori irin waɗanda idan har sun fita yawansu irin wannan za a iya gani su.
Haka.
Saboda akwai wasu kyamarori na drone wanda jami'an tsaro na manya-manyan ƙasashen duniya suke amfani da shi. So amma dai za mu yaba ma sojojin Najeriya, gaskiya suna ƙoƙari, saboda kuma har yanzu akwai abun da suke buƙata wanda gwamnati bata ba su ba.
Me kenan?
Makamai da kayan aiki.
Ah, duk makaman da ake sayowa, Abubakar?
Akwai waɗanda suke buƙata su da kansu, saboda yadda ake kashe su wani lokaci in ka duba za ka gane cewa akwai abun da suka rasa.
A musu kwantan bauna kake nufi?
Yau na kwanton ɓauna, wani lokaci ma har face to face suna yi da jami'an tsaron nan. So da yawa za ka gani ko a hanyar Abuja Kaduna nan za a ce maka jami'an tsaro sun zo sun bi su, daga baya an je cikin daji aka harbi waye waye, aka yi kaza kaza, yana faruwa. So duk inda ka gani aka kashe sojoji, zai tabbatar maka cewa akwai abubuwan da sojojin nan suka rasa ne. In ba sun rasa wasu abubuwa da 'yan ta'adda a Najeriya ba za su yi facing jami'in tsaro su ce za su yi faɗa da su ba. Kuma ya kamata a ce, bai kamata a ce kuma su 'yan ta'adda, kaga matsalan tsaron a Najeriya sai in 'yan ta'adda sun tare hanya so kun so ko kuma sun je wani community sun shiga sun yi kidnapping mutane, sannan za ka ji sojoji za su bi su. Amma da wuya ka ji sojojinmu ko jami'an tsaronmu sun je sun afka musu a inda suke. A inda suke nan kuma ya kamata a ce zuwa yanzu an san inda suke, an san dabansu, an san inda suke kafa dabansu. Ya kamata can ake kai musu hare-hare tun ba su tashi ba. Kasa idan suka tashi ka sun tashi a shirye ne, sun shirya. To amma akwai lokacin da za a ce ko suna bacci ko suna dafa abinci ko suna, to a wannan lokacin ya kamata a afka musu. Amma duka dai za mu jinjina musu saboda so tarin yawa suna fitar da rahotanni irin nasarorin da suke samu, kuma idan ka bincika za ka samu gaskiya ne. Na Kaduna nan ka san shi Chief of Defense Staff wato Christopher Musa, shi ɗan Kaduna ne, kuma ya yi kwamandan number one division of the Nigerian Army na Kaduna.
Christopher.
Ya san sirrin tsaron Kaduna sosai. So tunda har shi ne chief of defense yanzu, irin nasarorin da ake samu a Kaduna ko an samu ma ba mamaki ba ne, saboda shi yana wajen. Kuma yadda yake tafiyar da aikin tsaro a Najeriya, babu inda ya sa ƙarfi, inda ya zuba sojoji yana sa ido irin Kaduna. Don ban tsammani yana yin sati ɗaya bai je Kaduna ba, ya je ya zagaya wasu abubuwa yawa.
Ya duba ya ga.
Ko a hotuna da wasu social media za ka gani yana yawo, saboda ya san sirrin jihar ɗin sosai, inda matsalan yake, kamar su Birnin Gwari, kamar su gefen Cikun, ina ina inda ake samun matsala a Kaduna, duka ya san inda matsalan yake. So kawai dai ni ina gani har yanzu akwai abun da jami'an tsaron nan suka rasa.
Me ke suka rasa?
Kuma yo abun da suka rasa, an ce an ce jami'an tsaro a Najeriya su kamar sojoji su conventional war shine aka yi training nasu akai.
Kayan aiki ko me?
Conventional war kuma yaƙi ne wato tsakanin soja da soja. Su suna da rauni a yaƙin sunkuru, wato yaƙin sari kanoge. Irin abubuwan da yake faruwa a yanzu a gefen Zamfara, a gefen jihar Kebbi, su Kaduna, su Meme, da kuma ko na Boko Haram ma.
Katsina.
Ko na Boko Haram ma kaga an yi yaƙi ne tsakanin mutanen da ba a san su ba. Yaƙin sari kanoge ne. Shi yasa wata rana ake kwantan ɓauna, ake waye-waye, a zo a samu sojoji kaji an yi musu kwantan ɓauna an kashe su, su waye-waye, saboda training da aka ba sojojin Najeriya conventional war ne. Ya zuwa yanzu ya kamata a ce sojojinmu a Najeriya duk wasu training da ake yi ma sojoji a duniya an yi ma sojojin Najeriya.
Amma suna samun training ɗin fa, suna samun horuwa.
Yana da kyau, yana da kyau a tura su a ƙasashen da suka ci gaba su je su yi ƙara training nan, a ba su makamai masu tsada, masu ƙarfi, sophisticated one, wannan da za su tinkari duk wani ɗan ta'adda. Kuma ya kamata a ba su ababen hawa, abun hawa, kuma ya kamata ma suna da irin jirage irin masu mara matuka kuma na yaƙi. Duk inda 'yan ta'adda suke za su auna, za su yi amfani da drone nasu su gane inda suke, su afka musu su su kashe su. Bai kamata a wai yanzu za a ji ana neman su ne, ana nema ko za a same su ko ba a same su ba. Ya kamata duk lokacin da sojoji a Najeriya suna neman jami'an tsaro, an san inda suke, an riga an bincike su, suna can Ga duk wani take-takensu suna tashi daga nan ne zuwa can. To a yi bincike, commanders nasu su zauna su yi study nasu, a ɗauki makaman da ya kamata, in ba su da ci su nemi gwamnati ya ba su saboda su tinkari wannan matsala, a yi shi ta ƙare.
To, a yi ta ta ƙare. Malam Aminu, kaji shi abin da yake ci ga abin da yake ganin. Kai kana da wata ko wata shawaran daban fiye da tashi, ko mai za ka ƙara akan abin da ya ce in aka tambaye ka ina mafita da ce matsalar nan da take ci cikin cewa na tsaro?
Eh, to ba zan ce ina da wata shawara fiye da tashi ba, sai dai in ce ni ma ina da nawa ƙarin gudunmuwar akan abubuwan da ya kamata. Saboda idan ka kula irin maganganun da ya faɗa, hakan yake. Kamar yadda ya maganan cewa sojin Najeriya su ga yanayin tsarin yaƙin da aka koyar da su, haka ne kuma. To kuma duk mutumin sojoji su suna da wani tsari, muddin aka ce ga horon da aka riga aka ba su, za ka shi suka sani. To duk lokacin da aka ce kuma wani sabon abu ya zo musu, to kaga wani sabon aiki ne. To ya kamata sai a duba a ga cewa to tunda wannan sabon aiki ne ya zo musu, kuma kila ba a san da wannan ba, da haka dole wani sabon horo kuma ya zo.
Haka ne.
To kaga sai a samu musu wani sabon horo domin ya zo daidai da wannan sabon aikin da ya zo musu. Shine kawai za a samu nasara. Na ɗaya, kamar maganar makamai da yake faɗa, kowa yanayin ya ga inda ake yaƙi a Najeriya san cewa akwai ƙarancin makamai. Sai dai abin takaicin ita ko gwamnatin baya, wato abin da aka dinga zarginta da shi shine ana ta fitar da kuɗaɗen a sai makaman nan. Da kamar a ce ana sayan makaman tsakani da Allah na gaskiya da gaskiya, da ina ganin Najeriya mun wuce batun a ce wai jami'an tsaro suna ƙarancin makamai.
Amma kuma
Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai abin da ya shafi wato kayan aiki na zamani. Komai zamani gaskiya ne.
Haka ne, riga.
Duk lokacin da aka ce maka zamani ya zo, to ya kamata to wannan zamani rigan a ga canji, komai tafi da zamani.
Zamanin riga.
To shi kan yaƙin ne ya kamata ce an zamanantar da shi. Na ga zaman da majalisa suka yi, majalisar dattawa, wato na jiya Laraba. A nan take a zaman har sun ba da shawarwari akan cewa lallai kam a san tsarin da za a bi a canza wato sai yanayin kayan yaƙi da ake amfani da su, wato a samar wa da su kansu jami'an tsaro kayayyakin aiki na zamani, wato sai hanyoyin yaƙi na zamani a zuwa tunkari wannan yaƙin da su.
Haka.
Ina ganin bai rasa nasaba da sanin cewa batun wato yaƙi na gaba da gaba ɗin sun gano ya wuce. Sai yaƙi da sojoji da sojoji, tunda shine wanda soja da soja ne ƙoƙari ke kashe kowa. Kana yaƙi ne da wanda ka sani.
Haka ne.
Tunda wannan kana yaƙi ne da wanda baka san ɗan ta'adda ba ne, wanda ke ba lalle ba ne kana gani ka gane cewa wannan ɗan ta'adda ne.
Haka.
Kuma yaƙi kamar yadda ya faɗa ɗin, yaƙi na kwantan ɓauna abu ne mai kawo wahala. To kaga dai sai a ɗauko dabaru ta yadda za a iya yaƙi da waɗanda suke ba a san sun ba da kuma waɗanda suke wato kwantan ɓauna ɗin, domin a ga cewa an kawar da su. Sannan kuma akwai buƙatan a kula da yanayin su kansu jin daɗin ma'aikata, musamman waɗanda suke bakin aikin nan, bakin yaƙin nan.
Eh, wanda suka sadaukar da kansu.
Na ga duk da haka 'yan majalisar a nan ma akwai wanda suka ba da shawarar nuna damuwarsu da halin da wato jami'an 'yan sanda suke ciki. Irin wajen horon su babu kyau, sannan kuma irin guraren gidajen su babu kyau, sannan yanayin sha'anin harkar aikin nasu ma baya samun kula ta ɓaci da ta kamata, sannan kuma irin ɗan allowance da ya kamata ce suna samu na horo, duk abubuwan da duk babu su. Nan ma suka ce lallai kam akwai buƙatar sha'anin aikin jami'an sanda, wato yana buƙatar kulawa mai kyau. To kuma abin da muka sani, su kansu 'yan sanda kusan duk wannan yaƙin ma nasu ne. Duk wata matsala da ta shafi cikin gida, to ya ba ma bai kamata ma a ce an shigo da sojoji ba in dai ba an samu matsala ba. To matsalar da aka samu ne cewa su jami'an sanda da ya kamata sun tunkari wannan aikin, abin ya fi ƙarfin su, yasa masu sojojin suka shigo. To ina ganin da a ce su kansu 'yan sandan sun samu kula ta kamata, wato a ce sun samu guraren horo mai kyau, sun samu kayayyakin aiki, suna samun albashi mai kyau, suna kula da komai a ce suna samu din, to da kila ina ganin aikin da za su yi na tsaro da ya fi wanda suke yanzu, kuma da abin ya taimaka.
Yanzu.
To ina ganin akwai buƙatar ta kanta gwamnati ta gane cewa lokaci yayi da ya kamata fa sha'anin yaƙi da ta'addanci nan da kuma harkar tsaron nan fa, to fa a canza salon yaƙin da ake, kuma sannan a canza salon tsarin da ake bi.
Haka.
Shi yin hakan ne kawai zai taimaka domin a ga cewa an ƙara samun bin hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga cewa an daƙile wannan matsala.
Malam Abubakar, da yake kai ɗan majalisar jarida ne kuma kai ɗan jarida ne, kana ganin akwai wasu kafofi, akwai wata gudunmuwa da kafofin yaɗa labarai a ƙasar nan za su bayar domin kai ga nasara?
Eh, ai, ana ma bayarwa, suna ƙoƙari gaskiya.
To.
Wato gidajen rediyo da talabijin suna ba da gudumawa sosai wajen wato inganta tsaro a Najeriya, saboda sau da yawa za ka gani duk inda aka rasa abubuwa, wato za ka ji a rediyo ana magana, ana ce kaza kaza, kuma 'yan jaridu suna hira da ƙwararru a harkan tsaro.
Sai ɗan jarida ya tambayi ƙwararre, gashi ga matsalan da Najeriya take da shi ta ɓangaren tsaro, kana ganin me mafita? Za ka ga ƙwararru suna faɗa irin kayan yaƙin da ya kamata Najeriya ta mallaka.
Haka ne.
Kuma 'yan jaridu suna hira da mutanen da yaƙi ya rubta da su.
To.
Ana zuwa har sansanin su, ana nuna abincin da suke ci, ana nuna kayan da suke sa, ana nuna yaran da iyaye suka mutu suka bar su ba sa zuwa makaranta. Akwai abubuwan tausayi da yawa wanda sai ɗan jarida ne yake ɗaukowa yana nuna wa duniya. Yana nuna wa duniya halin da waɗanda yaƙi ya rusa da su, musamman 'yan gudun hijira, irin halin da suke ciki. Kuma ɗan jarida ne yake zuwa har barikin sojoji ko kuma mu ce headquarter na rundunar sojoji a yi hira da su, su ɗin ma a ji ta ɓangaren su wani irin ƙoƙari suke yi. So da yawa ko Christopher Musa ana hira da shi, ana tambayansa nasarorin da suke samu, challenges, irin ƙalubale da suke samu a harkar yaƙi a Najeriya.
Lalle da suke fuskanta.
Kuma za ka gani ana fitar da shi, akwai shi a rediyo, akwai shi a television, akwai shi a jaridu. Duk inda aka kama mutane aka yi kidnapping, za ka ji a rediyo an faɗa. Da na ƙasashen waje irin su BBC America, Deutsche Welle, ina ina, duka za ka ji a jaridu, duka ana bugawa, ana gaya wa duniya ga abun da yake faruwa. Kuma abubuwan da ya faru da mutane, ko an sace mutane 100 ko 200 ko 30, duka za ka ga 'yan jaridu suna fitar da shi, ana gaya wa duniya yau a Katsina an shiga ƙaramar hukumar kaza, an sashi mutane kaza, an kashe kaza, an ɗauki mutane an tafi da su. 'Yan jaridu suna gaya wa duniya a wannan community fa 'yan ta'adda sun ba su haraji su kawo kuɗi miliyan 2, in ba haka ba ba za su je gona ba.
Kafin su yi noma.
Kuma 'yan jaridu ne suke fallasa waɗannan abubuwa, suna gaya wa duniya ga abubuwan da yake fara. Ka san dai jami'in tsaro ko DPO bai isa ya faɗa ya ce a wancan community an ba su haraji su biya ba. Wannan duka sai ɗan jarida ne yake fitar ya gaya wa ɗan duniya. In ba ɗan jarida ba, da wani ma har yanzu bai san ina ne Chibok ba.
Haka.
Bai san Chibok ba.
Eh.
Irin su Chibok, irin su gurare da yawa, irin su ina inda abubuwa ya faru a Kaduna nan, su Tudun Biri, su ina ina, duka waɗannan sunayen inda matsalolin tsaro yake faruwa, duka waɗannan 'yan jaridu ne suke ta suna ta magana, suna ta yayatawa har mutane suka ɗauka.
Eh.
Wani ma yana jin labari ne kawai, sai da ɗan bai ma san inda a wajen ba, sai da ɗan jarida ne ya zo ya ce mishi Tudun Biri yana jihar Kaduna ne.
Haka.
So ka gani, wato gudumawa da ɗan jaridu yake bayarwa ba ƙaramin gudumawa ba. Kuma irin shawarwarin da ɗan jarida yake gaya wa gwamnati daga bakin mutane, inda gwamnati tana bin shawar yawa, inda gwamnati tana bin shawarwarin da ɗan jaridu suke fitarwa daga mutane a gaya musu, da yanzu da an wuce wajen, da yanzu an zauna lafiya, babu ɗan ta'adda ko ɗaya da ya rage a doron ƙasa.
Kamar yadda PNB suke bayarwa yanzu kuma eh, haka. Haka ne. Malam Aminu, ga lokaci na gana ɗaga mana hannu yana ko da ke muna da ɗan sauran mintuna kaɗan. Kafin mu kankare, me za ka yi ƙarawa dangane da irin gudunmuwar da kafofin yaɗa labarai ya kamata su bayar ko kuma waɗanda suke bayarwa wanda suke taimakawa ke samun nasara?
Eto, kamar yadda shi Abubakar ya faɗa, lallai kam gudunmu da suke bayarwa tana da yawa, kuma daki-daki ya ka kawo su da yawa.
Mm.
Ina ganin sai dai mu ce su ci gaba da ƙoƙari da dagewa suna bayar da wannan gudunmuwar, in ya so ma su ƙara akan hakan.
Mm.
Wato ko da yaushe a dinga tunatar da gwamnati, musamman ma ina ganin ita kanta gwamnati.
Mm.
Saboda a dinga gaya wa gwamnati irin matsalolin da ake ciki, musamman ma su al'umma, ga halin da ake ciki, sannan kuma ga wasu abubuwa da ake ganin cewa za su iya zama matsala, da a ɗauki mataki, sannan kuma da ba da shawarwari kamar irin wannan shawarwarin da muke bayarwa da a ɗauki matakan da suka dace.
Haka. Mm.
To idan gwamnati ta dinga aiki da wannan shawarwarin, ba wai kai ta ji ta dinga ɗauka abin kamar matsalan adawa ba ne.
Haka ne.
Dan sau tari ta gwamnati, ko da 'yan jarida sun faɗa mata, idan abin nan bai mata daɗi ba, su da kansu jami'an tsaron su gwamnati sai ta ganin kamar adawa ake ko kuma an raina ƙoƙarin da suke yi.
To. Mm. Kawai eh.
To ka gani, kuma duk ba wai adawa ba ne, kuma ba wai an raina ba ne, a'a, ana daɗa nuna musu dai wato ai aiki ne kafaɗa da kafaɗa.
Haka.
Saboda ana ganin kan aiki na jarida ba aiki ba ne na neman cin zarafi ko kuma aiki na ƙoƙarin ka ƙura wani, a'a, aiki ne wanda yake shi ma mai zaman kanshi na ƙwarewa, wanda ke kuma shi ma kusan kamar sadaukar da kai ne.
Mm. Mm. Haka ne. Eh.
Idan ku da kuka ba da a haɗu dai a haɗa hannu, wato a aiki tare domin dai a samu matsala, a samu mafita, domin a ga cewa an kawar da wannan matsala.
Haka ne. Don a tsira tare. Mm.
To a ci gaba da haka, kuma gwamnati ta dinga aiki da shawarwarin da ake bayarwa din. Idan akwai shawarwari take ganin cewa lallai ko Ko ba su yi ba, bisa binciken sai suka cewa eh, lalle wannan akwai kuskure, wannan ba laifi ba ne dan ajiye su, amma dai shawarwari masu kyau a yi aiki da su domin a samu mafita a kai.
To haka. To a nan masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, muka kawo ƙarshen wayannan shiri namu a wannan majalisa ta 'yan jarida, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe. Amma kafin nan, a madadin waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin, musamman ma da shi Malam Aminu da ya kasance ɗaya daga cikin 'yan majalisa kuma a cikin majalisar 'yan jarida. Malam Aminu Dahiru, muna godiya.
To madalla.
Sai Abubakar Bello, shi ma ƙwararre ne kuma mai himma ne. Ɗazu ma wani ya ce ai dattijo ne, na ce ai yaro ne, ce a'a, ai a cikin yara ma samari ana samun dattijo. Da ya na amince da wannan bayani, tsoho daban, dattijo daban. A Allah sa mu kasance cikin dattijai masu ba da gudunmawa. Malam Abubakar Bello, muna godiya.
Madalla, na gode sosai.
A madadin hukumar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Kwarbe da na gabatar nake cewar sai wani jikon.